Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnonin jam'iyyar APC na tsimayar shugaba Buhari yayin da Almakura da Musa ke kan gaba a ranar shugabancin jam'iyyar. A wani labarin na daban kuma za ku ji cewa alƙalin alƙalai ya ce wa Malami ba ɓangaren shari'a ya kamata a zarga game da tafiyar hawainiya da ake samu a kan manyan ƙararraki ba. Sai kuma a labarin ƙetare inda an goyi bindige amarya mutum uku da kuma kanshi yayin zaman sulhun gyaran aurensu. A fannin tamola kuwa, Najeriya ta tsayar da ranar da za ta yi karan batta da ƙasar Ghana don zuwa gasar duniya. Kanin labaran namu kenan, domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Akwai alamu masu ƙarfi da ke nuni da cewa jam'iyyar APC na jiran matsayar shugaba Buhari dangane da wa zai zamo sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. An tattaro daga ingantacciyar majiya ranar Talata cewa da dama daga gwamnonin jam'iyyar APC suna cikin duhu game da wa zai ɗare kujerar shugabancin jam'iyyar. Har wa yau an gano cewa wasu gungu da suka hada da na kurkusa da shugaba Buhari ne za su goya wa ɗan takarar da suke so baya. Majiyoyi da dama daga jam'iyyar sun shaida manema labarai cewa shugaba Buhari zai karkata ne zuwa ga shawarwarin da waɗanda ya amince da su suka bashi. Da aka yi tambaya ko me yasa ba a bar gwamnoni su zaɓi sabon shugaban jam'iyyar ba, sai wata majiya ta ce shugaba Buhari bai tsoma baki a jihohi ba lokacin da gwamnoni ke ɗaura waɗanda suke so, a inda ya ƙara da cewa babu wani a cikinsu da ke da hurumin yin umarnin wa zai zama shugaban jam'iyyar ga shugaba Buhari, sai dai za su iya bin shi ta laluma, wanda a cewar majiyar wasu suna yin haka. Duk da dai ƙoƙari domin ji ta bakin mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya ci tura, rahotannin da aka tattara sun yi nuni da cewa Almakura da Musa suna gaba-gaba a fafutukar ta kimanin mutum 12 da suka nuna sha'awarsu ta zamowa sabon shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa. Shugaban kula da dokokin ma'aikatar man fetur ta Najeriya Malam Faruk Ahmed ya yi cikakken bayani a game da akasi da aka samu a game da gurɓataccen man fetur a wasu sassan ƙasar. Shugaban ya yi bayani ne akan yadda gurɓataccen man ya shiga wasu gidajen mai a ƙasar, wanda ya sanya al'umma cikin fargaba da ƙarancin samun man fetur don gudanar da ayyukansu na sufuri na yau da kullum. A wata hira ta musamman da shugaban na ma'aikatar dokokin man fetur Ahmad Faruk ya bayyana akasin da aka samu a matsayin ya zo ba a zata ba, sakamakon yadda aka kwashe sama da shekaru 30 ba a fuskanci irin wannan yanayi ba. Ma'aikatar dokokin man fetur ɗin dai ta ce za ta ɗauki matakai da suka dace a kan kamfanin da aka yi yarjejeniyar shigowa da man fetur ɗin. Kamfanin da aka gano ya shigo da gurɓataccen man wanda ke da sinadarin methanol da ya wuce kima dai ya shigo da jiragen ruwa na man da ya ƙunshi tan 30,000 ne kan tekun ƙasar, wanda da aka gano ma'aikatar dokokin man fetur ɗin ta mai da jirage uku cikin huɗu ƙasar da aka shigowa Najeriya da su. Shi ma kamfanin NNPC zai ɗauki matakan da ya dace kan wannan batu kamar yadda Malam Faruk Ahmad ya bayyana. Ministan Shari'a a tarayyar Najeriya Tanko Muhammad a ranar Talata ya kare zargin da ake wa fannin shari'a na jinkiri wajen yanke hukunci akan zarge-zargen almundahana. Kalaman na mai shari'a Tanko sun biyo bayan zargin da Attorney General kuma ministan shari'a Abubakar Malami yayi na cewa alkalai suna ci gaba da jan kafa wajen sauraron kararraki, musamman waɗanda suka shafi manyan 'yan siyasa. To amma ƙasa da awanni 24 alkalin alkalai ya ce sukar da Malami yayi wa fannin shari'a dangane da jan kafa da shari'u da suka shafi manyan 'yan siyasa ke yi ba adalci ba ne. Alkalin alkalan ya yi bayani cewa tsaiko da ake samu a ɓangaren zartaswa ya taimaka matuƙa gaya game da jinkirin da ake samu wajen yanke hukunci. A cewar shi, daga cikin hakkokin ɓangaren majalisa a dokar ƙasa babu nemowa tare da binciken masu laifi, a inda ya koka game da ƙin bin umarnin kotu daga ɓangaren zartaswa. Sannan kuma ya bayyana cewa ɓangaren shari'a ba shi da hurumin umurta ko ja in ja wajen tabbatar da cewa an bi umarnin kotu.
A ranar Talata, ƙungiyar Fulani makiyaya wato Miyetti Allah ta ƙasa a nan jihar Filato ta yi fatali da ƙudurin dokar aiwatar da sabon tsarin kiwon dabbobi na jihar Filato wato SLTP. Yayin wani taron manema labarai ranar Talatar a garin Jos, shugaban ƙungiyar Malam Muhammad Nura ya ce bayan tuntuɓar ƙwararru da suka yi, Fulani makiyaya baki ɗaya ba sa goyon bayan ƙudurin dokar. Ya ce a ranar 25 ga watan Janairun shekarar nan ta 2022 ya sami kiran waya cewa ana gayyatar shi zuwa wajen wani taron masu ruwa da tsaki domin bayyana ra'ayinsu game da ƙudurin dokar a tsohuwar fadar gwamnatin jiha da ke Rayfield, domin ko a takardar gayyatar ma ba a bashi ba game da dokar a ranar 26 ga watan Janairun shekarar 2022. Jaridar Blueprint ta rawaito Malam Nura yana bayyana sun shaida wa kwamitin majalisar cewa ba su shirya ba kuma ba su da wata matsaya game da ƙudurin dokar, saboda haka suna buƙatar a ba su lokaci domin yin nazari game da ita kuma su fitar da nasu matsayar. Ya ce idan aka killace a waje guda irin nau'in shanunsu, za su kamu da cututtuka da za su kawo cikas game da amfani da ake samu daga gare su na ci gaban tattalin arziki, kuma aiwatar da dokar ka iya mayar da hannun agogo baya game da zaman lafiya da ake samu a jihar nan, saboda irin yadda jama'ar su ba su gamsu da tanade-tanaden dokar ba da kuma sauran matsaloli da suka hango a cikinta. A saboda haka ne ya ce a matsayinsu na 'yan ƙasa masu ƙaunar zaman lafiya da ci gaba, suna kira da majalisar dokoki ta jihar nan da ta sake tunani game da ƙudurin dokar domin yin adalci ga kowa da kowa. Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin dokar kafa ƙarin makarantun koyon aikin lauya a ɓangaren ƙasar nan shida. Majalisar ta amince da ƙudurin ne a zaman da ta yi ranar Talata 8 ga watan Fabrairun shekarar 2022 bayan nazarin rahoton kwamitinta akan harkokin shari'a da hakkin ɗan adam. Makarantun da ake da su a yanzu dai su ne wanda take a garin Abuja yankin Arewa ta tsakiya, sai ta Kano wadda take Bagauda yankin Arewa maso yamma, sai yankin Arewa maso gabas, sai ta jihar Lagos yankin kudu maso yamma, da ta Enugu yankin kudu maso gabas, da kuma ta Yenagoa a yankin kudu maso kudu. Waɗanda aka amince a ƙara sun haɗa da wadda za a yi a Kabba jihar Kogi a arewa ta tsakiya, da wata a nan Jos a yankin arewa maso tsakiyar ita ma, sai kuma wata a garin Maiduguri jihar Borno domin arewa maso gabas, sai ta Argungun a jihar Kebbi yankin arewa maso yamma. Sauran su ne ta Okija a jihar Anambra a yankin kudu maso gabas, sai ta Orogun a jihar Delta yankin kudu maso kudu, sai kuma ta Ilewa da ke jihar Ekiti a kudu maso yamma. Hukumomi a Najeriya na iya miƙa wa Amurka jami'in ɗan sanda Abba Kyari domin ya fuskanci tuhume-tuhume da hukumar 'yan sandan Amurka ta FBI ke yi masa idan buƙatar haka ta taso. Ministan Shari'a Abubakar Malami ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da ya yi da tashar talabijin ta Channels. Ministan ya ce hukumomin Najeriya na aiki tare da jami'an Amurka kan tuhume-tuhumen da ake wa Abba Kyari da mutumin da ake tuhuma da aikata damfara ta intanet wato Ramon Abbas wanda aka fi sani da Hushpuppi, kuma ya ce wannan batu ne da ya shafi yin aiki tare tsakanin ƙasa da ƙasa kuma suna aiki tare kana ana samun ci gaba. Sai dai minista Malami bai ce komai ba kan abin da gwamnatin Najeriya za ta yi idan Amurka ta buƙaci a miƙa mata Abba Kyari, in ban da cewa kawo yanzu ƙasashe na ci gaba da duba batun. 'Yan sandan Najeriya sun fara binciken tuhume-tuhumen da ake wa Abba Kyari ne dai bayan da wasu bayanai suka fito daga hukumar 'yan sanda ta FBI kan alakarsa da ɗan damfara Hushpuppi wanda a halin yanzu ke tsare a wani kurkukun garin Amurka. To daga wannan labari na Hushpuppi sai kuma labarin ƙetare. Wani magidanci ɗan ƙasar Misira ya bindige matarsa da mutane uku a danginsa da kanshi yayin zaman sasancin aurensu a birnin Cairo makonni kaɗan bayan aurensu. Sashin Larabci na Al Jazeera ya ba da labarin yadda mutumin ɗan shekaru 22 mai suna Shams Sharif ya ɓoye bindiga a jaka inda ya tafi da ita zama tsakanin iyalan biyu a kusa da babban birnin ƙasar. A lokacin da ana tsaka da zaman, iyalan sun yi ƙoƙarin ganin sun sulhunta rikicin, wanda hakan ne ya fusata shi ya bindige amaryarsa mai suna Nur Gazal 'yar shekaru 20 da mahaifiyarta mai shekaru 58 mai suna Mona Muhammad. Ƙananan jaridu sun rawaito yadda Shams ya fara harbe 'yar uwar tasa Sharine mai shekaru 42 da mijinta Khalid Muhammad mai shekaru 53 sannan ya kashe kanshi. Makwabta ne dai suka jiyo ƙarar harbe-harbe inda suka shaidawa 'yan sanda, kuma babu wanda ya rayu cikin mutane biyar ɗin. Ana dai samun labarin yadda aka taɓa kwantar da mijin a asibitin mahaukata a watanni 7 da suka wuce. To Allah ya kyauta.
Sai kuma labarin wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NFF ta sanar da ranar 27 ga watan Maris a matsayin ranar da tawagar Super Eagles za ta kece raini da Ghana a wasan neman gurbin zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a wannan shekara ta shekarar 2022. Za a iya karan battar ne wanda zai kasance na biyu kuma na ƙarshe a filin wasa na MKO Abiola da ke birnin Abuja. Za su fafata ne bayan tawagar Super Eagles ɗin ta koma gida daga garin Ghana don buga zagayen farko, sai dai hukumar ta NFF ta ce har yanzu takwararta ta Ghana GFA bata tabbatar mata da ainihin ranar da za a yi karawar farko ba a filin wasa na Cape Coast a tsakanin ranar Laraba 23 ga watan Maris ko Alhamis 24 ga watan na Maris. Wasan da Najeriya za ta karɓi bakuncin tawagar ta Black Star dai zai zama wasa na 60 tsakanin ƙasashen biyu da aka daɗe ana damawa da su a nahiyar Afirka. To wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kawo ƙarshen labaran na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.